Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Idan za ku iya tunawa, a ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, wato CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jihar suka yi wa laƙabi da faɗa da cikawa, ƙuduri na tabbatar da cewa an tsaftace jihar Kano ga duk wani nau'i na faɗan daba, ƙwacen waya da kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Wannan ce ta sa aka biyo matakai da dama, musamman ganawa da al'umma akan tsarin nan na community policing da kuma bibiya lungu da saƙo na cikin jihar Kano domin ganin cewa an tabbatar da tsaro da zaman lafiya. Wannan ce ta kai ga aka fara gayyatar matasa, musamman waɗanda aka san cewa suna da faɗa a ji akan masu irin wannan aika-aika, wato domin a kirawo su a zauna da su, wanda a baya an sami yawancinsu mutane guda 222 wanda suka tuba suka ce su wannan harka ta daba fa wato sun bata. Idan za ku iya tunawa, akwai wasu matasa guda biyu wanda mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da kuɗi, ya sa kuɗi naira 500,000 ga duk wanda wato ya ba da rahotannin inda za a same su. Saboda kuwa an gayyace su akan cewa su zo hedikwatar 'yan sanda Bompai, wanda kuma suka ƙi zuwa, wasu suka ce ma wato sun gudu. To a ɗaya daga ciki shine wato Abba Burakita da ke unguwar Ɗorayi, wanda a wannan rana wato shi kansa ya kawo kansa hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Ba ma iya nan ba, ya kawo makaman da yake da su, sannan kuma ya kirawo duk waɗanda ya san yawanci yake jagorantar su ko yana da masaniya a kansu, ya san cewa suna aikata wannan aika-aika. Ga matasa nan gaba ɗayansu mutum 40 na unguwannin wato Ɗorayi da kuma Gwale, wanda ga su a hedikwatar 'yan sanda Bompai, gaba ɗaya sun kawo kansu. Ya yi dalilin zuwansu wannan wuri domin ganin cewa su tabbatarwa da 'yan sanda cewa su fa yadda suka ga kwamishinan 'yan sanda ya ɗauki ƙuduri, to su ma gaskiya ba za a bar su a baya ba. Sun bar wannan harka, sun bar ta har abada a kamar yadda suke faɗa, kuma za su ci gaba da taimakon tsaro duk inda suke, wato kamar yadda yake a tsarin ƙasa akan cewa tsaro fa na kowa da kowa ne. To ga dai Abba Burakita yau ga shi a Bompai ya kawo kansa, wato da ya ji matsi domin ya ganin cewa ba wani haza fa dole sai ya zo hannu. To ya tuba, ya ce ya zo wurin 'yan sanda. Ga shi zan yi magana da shi domin ku je daga bakinsa. To alhamdulillahi, ga dai wanda ake ta nema ɗin nan, wanda kuke ta jin labarinsa, Abba Burakita, ga shi a Bompai. Ba fa shi kaɗai ba, har duk waɗannan matasa da kuke ganin su ga su nan, wato ya je ya nemo su waɗanda suke wannan unguwanni, da ganin cewa su ma wato wannan abin da suka ga ana yi na ganin cewa wato sun bar wannan harka, abin da ya haɗa da faɗan daba na unguwannin da kuma duk wani abu da ya haɗa da wato ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. To dai gashi za ku ji daga bakinsa, tun da aka ce ana neman sa ya ƙi kawo kansa, sannan aka ce ya gudu. A kana sauraro na?
Ina sauraron.
To kai min magana da ƙarfi kai, yanzu haƙurin haka. A me sunanka?
Abba.
Na?
Abba Burakita.
Abba.
Burakita.
A ina ka samu wannan sunan?
Sunan asali ya ɗauko.
Eh?
Asali ya ɗauko.
Eh, ba mu labari, ina aka samu wannan Burakita ne ko Burakata?
Burakita.
To ya ka samu sunan?
Kiwon biri nake ya mutu.
Biri?
Ne aka samu suna.
Ha. Sunan birin menene?
A suna ne ai.
Sunan waye? To A ba mu labari, me kuke aikatawa tsawon shekarun nan a wannan unguwa, sannan kuma da aka ce ana neman ka, me kai ba a same ka ba?
Sunan biri. A ni ba abu da ne.
To muna jin ka.
Saboda muna faɗan daba can daman da Ɗorayi da Gwale. Mun daɗe, an daɗe da ana faɗan nan. Da akwai lokacin da ana zaɓe shaura kwana 3 da kwana 2, na biyo hanya a mashin a kifar da ni aka sassara ni. Ban je ban gani ba. Shine ni ma ɗau mataki a kai, na tashi, ina tashi daga asibiti ni ma da na rama.
Karama.
Eh mana.
To bayan wannan faɗan unguwannin nan, an kai shekara nawa ana yi?
Ai an kai shekara wajen 5 ana faɗa.
Ana yi.
Ana yi.
So yanzu me kai ka ga kawo kanka hedikwatar 'yan sanda Bompai?
A kawai dai na ka kaina ne.
To yanzu da ka kawo kanka da waɗannan matasa, ya kake da su ga su nan a bayanka?
A kowa yanzu ya ajiye makamansa ya zauna lafiya. Amma yacce na baya suka ajiye suka zauna lafiya, kowa ya ɗauka.
Dama ka san su ne?
Na san su.
To ya ake in za a tara waɗannan matasa a fita faɗan daba?
Wannan matasa duk muna tare da su.
Dukansu?
Dukan muna tare da su.
A wannan unguwanni?
Gwale.
To yanzu ya magana wannan harkar da ake ta faɗan daba ɗin?
A wannan harkar faɗan daban an ajiye ta, an zubar da ita tunda makaman ma mun ajiye su.
To a kamar yadda kuka ji ya faɗa, yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, ya ba da umarnin gaba ɗayansu a yi bibiya, kowa A yi profiling ɗinsa, a ɗauki sunayensu, duk abin da ya kamata, wato na record ɗinsu a ɗauka, sannan kuma a ci gaba da bibiya ana abin da ya kamata. To ga dai Abba Burakita a hedikwatar 'yan sanda Bompai. Duk wanda ya san yana da ƙorafi a kansa, yanzu haka yana hannunmu, zai iya zuwa kai tsaye. In kasancewa kana da zargi ko ƙorafi a kansa, ka zo kai tsaye hedikwatar 'yan sanda Bompai, ko me za a bincika, wato a bi maka hakinka. Domin gashi shi da kansa ya kawo kansa, kuma ya ce ya buƙaci a yi haka ɗin. Domin gaskiya, kamar yadda ya faɗa, ya kaji a ranka lokacin da aka ce ana neman ka a Bompai?
A lokacin da na ji ana nema na, hankali na ne tashi, saboda ba ma ni kaɗai ba, kowa aka ce hukuma tana neman su, dole hankalin sai tashi.
To yanzu kamar yadda ka nemi cewa in akwai wanda yake zargin ka ko ƙara ka akan wani abu, ya zo kai tsaye ya kawo ƙara.
In dai da shaidu, ya zo ya nuna gashi na aikata.
To alhamdulillahi, muna godiya ga al'ummar jihar Kano. Tabbas addu'o'inku a wannan jiha gaskiya suna aiki, kuma alhamdulillah muna yi muku godiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Fatan mu dai na 'yan sanda shine a ci gaba da samun ingantaccen tsaro a wannan jiha ta Kano mai albarka. Su kuma waɗannan matasa, kamar yadda suka zo suka kawo kansu suka ce sun tuba, Ubangiji Allah ya sa tuban kenan, kuma Allah ya sa sun bar waɗannan abubuwa da ake zargin su da shi. Ba ku ce amin ba? To Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye gaba. Shi kuma wannan, kamar yadda na faɗa fa, yana hannunmu. Yawwa, duk wanda yake da ƙorafi kai tsaye ya zo domin yin abin da ya kamata. Jama'a, assalamu alaikum.